الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار، ما تعاقب الليل والنهار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 11 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya daidai da 11 da watan uku, watan Maris, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2025 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 11 a jerin darussan watan Ramadanin wannan shekarar, kuma shine darasi na biyu, darasi na biyar. Jiya na ce darasi na uku, darasi na huɗu muka yi a jiya, yau kuma darasi na biyar a cikin Suratul Jasiya, wanda a jiya mun kwana a daidai aya ta 20 a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka ta Jafiya, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Hadha basairu linnasi wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinun." Yau za mu tashi daga aya ta 21 da yarda ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Allah ya sanya muna cikin bayunsa wanda za a intar a cikin wannan wata na Ramadana. Alkharran da Allah yake sada bayunsa nagartattu, Allah ya sada mu da shi. Ya Allah, ka kare mu duk abin da kake kare bayunka nagartattu. Allah subhanahu wa ta'ala, ka sanya mu wanye wannan lafiyar a wannan rayuwa. Arama, aya ta 21, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allah ce: Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at, shin ko waɗanda suke aiwatar da muyagun ayyuka suna tsammanin an naj'alahum kallazina amanu wa amilus salihat, mu daidaita su, mu sanya su kamar waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, Suka biye wa imanin da kuma nagartaccen aiki. Allah ce sawa'an mahyahum wa mamatuhum, ya zamanto mun daidaita su a rayuwarsu ta duniya kuma a je kiyama su daidaitu. Allah ce sa'a ma yahkumun, abunda suke tunani suke raɗawa a ransu, wannan abun yayi muni, akwai tsantsar tsagwaron rashin adalci a cikinsa. Wannan ayar, in ji al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala, yake cewa ta sabka ne akan wasu mutane daga cikin mushrikan Makka da suke cewa mukinna, inji su, suka ce innahum yu'tawna fil akhirati khairan mimma yu'tahu al-mu'min, abinda Allah zai ba su a gobe alkiyama to yafi abinda Allah subhanahu wata'ala zai bai wa masu imani. Abu sakamakon abinda za su samu, saboda a duniyar su ne a al'azu, su suke da mulki, su suke da kuɗi, su suke da sarauta, su suke da duk abin da ake tinƙaho da shi a duniya. To tun da haka ne nan sun more rayuwar, in an je ƙiyama ma su ne manya, su ne a gaba. Al-Imam al-Qurtubi ke cewa kuma suka ce na daga cikin dalilin sabkar wannan ayar da Allah ya ce am hasibal ladhina ishtarahu as-sayyi'at, yace alladhina ishtarahu as-sayyi'at ana nihin Utbah bin Rabi'a da kuma Shayba bin Rabi'a da Al-Walid bin Utbah. Kusan wa'annan su ne shika-shikan kafirci a garin Makka. Mutanen nan guda uku, da Utbatu bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a da kuma Alwalid bin Utba, wa'annan mutanen sun caza wa manzon Allah da kai a garin Makka, sun abin nan, sun wahalar da masu imani, sun azabtar da bayin Allah nagartatu, wanda har annabin Allah ya kai yana sanya su a cikin addu'a ta alqunut. Har annabin Allah ya wayi gari yana sanya su a cikin addu'a ta alqunut, kasantuwar abinda suke aiwatarwa abu ne mai muni. To shine Allah ya ce am hasibal ladina ishtarahu sayyi'at, shin masu aiwatar da mummunan aiki kamar su Utuba da Shaiba da Alwalid da ma duk wani da yake da aƙida irin tasu ta kafirci da shirka, shin zai tsammanin an naj'alahum kalladhina amanu? Al-Imam al-Qurtubi yake cewa an naj'alahum kalladhina amanu, wannan kuma ana magana ne da Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu wa arda, da Hamza da kuma Ubaid bin al-Haris, Allah ya kara musu yarda. Ka san wa'annan mutanen da Ali da Hamza da Ubaid bin Haritha, su suka fito a ranar da aka fito ranar Badar, ranar da aka yi yaƙin farko da aka gwabzawa tsakanin musulmai da kafirai. To sun taka rawar a zo a gani. Da aka zo a gun yaƙin, kafirai su Alwalid sun nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fitar da jarumai daga cikin sahabbai, wa zai isa a yi fito a yi mubaraza? Sai Aliyu dan Abi Talib ya hito, sai Hamza ammin manzon Allah ya fito, sai Ubaida bin al-Haritha su fito. Duka wa'annan guda biyu in ka ɗauka da Ali da Hamza sun kashe wani suka abokanan yaƙin su, in ban da Ubaid shi ma ya kashe sa ba kuma ya ji masa. To Allah ya ce shin ya za a yi mu daidaita wa'in suka tsayu litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, su zamanto ɗaya a wajen rayuwa nan duniya da gobe alkiyama, da mutumin da bai san abin da ake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba? Sai Allah yake cewa an naj'alahum kalladhina amanu wa amilus salihat, musanya su kamar suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Mashim alladhina ijtarahu sayyi'ati, inji wasu malamai kamar daga cikin su akwai Ibn Kathir yake cewa alladhina ijtarahu sayyi'at sune ai masu aiwatar da mummunan aiki, masu aiwatar da aikin da Allah baya so, aikin da Allah yake fushi da shi, masu tauye haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace kuma alladhina amanu wa amilus salihat sune suka tsayar da haƙƙin Allah, ma'ana suka yi abin da duk Allah ya ce su aiwatar, sannan suka nisanci duk abin da ke jayo hushin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ba su gushe ba suna akan wannan aƙidar. Jama'a mun fahimta? Da haka ɓangare guda biyu ne, akwai masu imani, kuma bayan imani akwai aiki, domin al'iman yatba'uhu al'amal, al'imanu faqat la yanfa, cewa kayi imani babu aiki shi kaɗai ba zai amfane ka ba.
Haka yin aikin babu imani baya amfanin mutum. Labudda an yajma al insani hadain al amrayn, dole sai ka hada wannan ababen guda biyu, ga ka mai imani sannan kuma ga aiki na aikin ƙwarai. Allah ya sanya muna ciki. To mi al'amalu salih kuma mi al-iman? A suka ce al-iman huwa al-i'tiqad bil qalb wal qawlu bil lisan wal amalu bil jawarih. Idan aka ce al-iman a yare na Larabci, ana nihin as-sidq, gaskiya, kamar da ya zo a Qur'ani mai girma ya tabbatar da wannan lafazin. Annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da ‘yan uwansa suka aiwatar da abin da suka aiwatar, ya ce suka ce da shi: "Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin." Ba za ka gaskata, bi musaddiqin lana, ba za ka gaskata abin da muke faɗa ba ko da da gasken muke yi. Amma idan aka ce imani a gun yarai na malamai, suka ce al'imanu huwa al-i'tiqadu bil qalb, shine ka kudurta a zuci cewa ba wanda ya cancanta a bautawa a sama da ƙasa sai Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma ka furta wannan a halshenka, kuma a ga jikinka yana aiwatar da wannan aikin. To al'amalu salih kuma shine dukkanin wani nau'i da Allah yake so kuma Allah ya yarda yake maraba da mai yin sai son ma'amalu salih. Duk wani nau'i na aikin da Allah yake so kuma Allah ya yarda ya ce ka yi, to ana kira shi da al'amalu salih. Yanzu kaga sallah tana cikin al'amalu salihah, azumi na cikin al'amalu salihah, salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cikin al'amal as-salihah. To yin wa'annan abun jama'a, al'imanu da al'amalu salih, in suka haɗu a mutum, to ya kama hanyar shiga aljanna. Allah ya datar da mu. Shi yasa Allah ce: "Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina."
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
A wani riƙe cewa: "Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula."
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Allah ce: "Innal ladina amanu", lalle wanda suka yi imani da Allah. Duk da malaman hadisi suna fassara al-iman cewa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Suka ce wannan shine imani. To Allah ce: "Innal ladina amanu", lalle suka yi imani da Allah, wa amilus salihat, suka aikata nagartattun ayyukan da Allah yake so, to kanat lahum jannatul firdausi nuzla. Ubangiji ke cewa aljanna firdausi ta kasance masauki gare su. Allah ya sanya muna ciki. Duk wanda ya imani da Allah ya aiwatar da aikin ƙwarai, Allah ya ce aljanna firdausi ce makoma masauki gare su a gobe alkiyama. Ba suka ce ba shakka Allah ce sawa'an mahyahum wa matuhum, mu daidaita rayuwarsu ta duniya da kuma alƙiyaman mu zan sanya su ɗaya. A duniya ba sunansu ɗaya ba, duk da sunansu mutane a ɓangare na core iman duka mutane ne, amma kuma sunan ya babbanta. Wannan yusamma muslim, kuma wannan yusamma kafir. Wannan musulmi ne saboda yayi abin da Allah yake so, ya bar abin da Allah baya so. Wanda kuma yake bautar wani Allah ba a kiran shi da musulmi, sai a ce masa mi ko kafiri ko fasiki ko kuma mushriki. Allah ya kare mu. To kaga tun nan duniya Allah ya bambanta sunaye ko? To haka in aka je kiyama, yadda Allah ya bambanta sunayensu a duniya, haka in aka je kiyama Allah zai bambanta su, sai zamanto wa'annan 'yan aljanna ne Allah ya sanya muna ciki, wa'annan kuma 'yan wuta ne Allah ya kare mu da su. Kaga masu imanin su ne 'yan aljanna, kafiran kuma a duniya su ne 'yan wuta. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu a rayuwa. Allah ya ce sa'a ma yahkumun, abunda suke raɗawa, abunda suke hukuntawa, Allah ya ce yayi muni. Zaton da suke yi da tsammani su cewa duka su zamanto ɗaya, in an je kiyama ma duka ɗaya ne, ko nan duniya duka mutane ne, Allah ce ba ɗaya ba ne. Hukuncin da suke da zaton da suke da tsammanin da suke yi, Allah ya ce yayi muni, al'amarin ya munana. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Masu ga ce ba shakka Ubangi subhanahu wa ta'ala adili ne, ba kwankwanto da shakka akan haka, da haka zai yi hukunci da ya dace. Masu imani Allah zai sakanka musu da kyautatawa da suka aiwata. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Duk wanda ya kyautata, sakamakon sa shi ma Allah ya kyautata masa, Allah ya ba su aljanna. Wanda aiwatar da mummuna, in Allah ya ga dama Ghafara lahu, Allah zai iya gafarta masa. Kuma in Allah ya ga dama, azabahu, sai Allah ya masa azaba. Wannan tahtal mashi'a, yana ƙarƙashin ganin damar Allah subhanahu wata'ala. Wanda kawai qata'an zaka ce ɗan wuta ne 100 saman 100, babu shakka akai da kwankwanto, shi duk wanda ya mutu yana mushrika. Shi wannan ba shakka da kwankwanto cewa ɗan wuta ne, ba tan babu akai. Amma duk wanda ba shi ba, masu ka ce tahtal mashi'a, yana ƙarƙashin ganin daman Allah gobe alƙiyama. Allah kaɗai ya san yadda za shi da shi a rayuwa. Irin waɗannan zantuka in je malam suka ce Ubangiji ya sha maimaitawa a Qur'ani mai girma. A sajda Allah ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa.
أفمن كان مؤمنا كمن فاسقا.
Kaman kana fasiqa. Allah ce afaman kana mu'minan, shin yanzu wanda ya zamanto yana saye da riga ta imani, yana sallah guda biyar, yayi azumin Ramadana, ya je aikin hajji har ma da umara, ya kyautata ma bayin Allah, ya ɗauki yaunin bayin Allah su je su yi karatu, ya so littafai ya raba ma ɗaliban ilimi. Allah ce kaman kana fasika, yanzu wannan ɗaya yake da wanda ya gina gidan giya, ɗaya yake da wanda ya gina gidan karuwai, ɗaya yake da kalwanin da yake kawo masu kuɗi mata suna zina da su, ɗaya yake da wanda yake cin dukiyar haramun. Allah ce la yastawun, har abada ba sa daidaituwa, ba yadda za a yi su zamanto ɗaya a ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka aswad Allah yake cewa am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard.
آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض.
Am naj'alul muttaqina kal fujjar.
المتقين كالفجار.
Allah ya ce am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard. Yanzu musu Allah za mu daidaita masu imani da nagartaccen aiki a doron ƙasa kal mufsidina fil ard, kamar wanda bai da aiki sai ta'addanci da banna a doron ƙasa. Yanzu dan Allah ya za a yi a daidaita limamin da yake jagorantar al'umma tarawihi, ya ba su magariba, ya ba da azahar, ya ba da la'asar, ya zo a yi magariba da shi, kuma ya zo ya ba da subahin? Dan Allah ya za ka kwatanta shi da karo take karuwanci malam? Hankali ma ba zai yarda ba. Allah ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihat. Bancin sallah da yake bayarwa fa kuma gashi yana ihsani wa bayin Allah, gashi yana aikin alkhairi, yana karanta Qur'ani, da wanda kuma shi lido ce sana'arsa, da wanda kallon ƙwallo ne sana'arsa, da wanda baya da aikin komi sai cin mutuncin mutane. Allah ce mu yanzu za mu yi wannan abun a rayuwa? Am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko za mu daidaita tsakanin mujrimi mai imani wanda ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala, yake bauta wa Allah, yake bin Allah ka'in da na'in, kal fujjar, kamar wanda yake fajiri ne? Yanzu saboda Allah wanda ya takaita da mata ta sunna kadai, baya biyar wasu matan banzan, saboda Allah za a daidaita shi da wanda yake zina? Ai ko a mutane, ko a gun mutane malam, ai ba daidai suke balantana a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka a suratul Qalam Allah yake cewa afa naj'alul muslimina
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Ma lakum.
ما لكم كيف تحكمون.
Allah ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin, yanzu za mu daidaita, za a daidaita tsakanin masu imani musulman da suke zauwa su yi sallah, yanzu da wanda yake zuwa masallaci yayi sallah, da wanda yake zaune yana bori. Allah ya ce wai shin guda ɗaya ne jama'a? Ba ɗaya ba ne. Wanda ya riƙe Allah subhanahu wataala yana yin azumi, yanzu ɗaya yake daban da baya yin azumi? Yanzu matar ta tsaya gidanta ta kiyaye zaman aure da mutuncin mijinta, ba ta kula mazan kowa, yanzu ɗaya take da wadda take a saman titi tana sayar da kanta malam? Allah ce ba su zaman ɗaya ba. Allah ce sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa na daidaita mutane wallahi yayi muni. Daka mutane mutafawituna ne a wajen Allah ma mutane mataki mataki ne. A wajen Allah mutane mataki mataki ne. Akwai bayin Allah da su ne ‘yan gaban goshin Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, Allah yana da bayin Allah da Allah ya yarda da su, sannan kuma akwai masu biye su. Ya sanya Annabi Muhammad ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna mataki 100. Aljannar Allah kategori kinta guda 100 ne. Matakin aljanna, ka san yanzu kamar gidaje ne, akwai wani gida da ka gansa ka san na talaka ne ko, kuma akwai na wani gidan da sai me shi, haka ne ko ba haka ba ne? To a aljanna ma akwai wata unguwa, wallahi ba ta ragaye bace, ta bayin Allah ne masu ƙoƙari. Eh, Yanzu kai ka san duk wanda zai dacewa da Firdausi, malam ya jajirce a duniya ne, haka ne ko ba haka ba ne? Wanda aka ce maka gashi yana aljanna da manzon Allah yake a ita, ga ka ga Ababakar ne Siddiq a mataki guda na aljanna, kai ka san wallahi ba karin mutum ba ne a wajen Allah. Ɗaya yake da wanda yake matakin ƙarshe? Ba ɗaya ba ne. To Allah ya sanya aljanna mataki 100, kuma tsakanin kowace aljanna zuwa wata aljanna kamar tsakanin daga nan duniya zuwa sama ne. Kuma kowace iya kuɗinka ne, iya shagalinka, iya ibadarka wa Allah subhanahu wa ta'ala, iya yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai kai ka a cikin matsayi. To kaga masu imanin ma Allah ya bambanta. Sannan kuma aljanna ƙofofi ce. Aljanna na da ƙofa guda takwas. Akwai ƙofofi, kowace ƙofa da irin mutanen da ke shigarta. E, kowace ƙofa da irin mutanen da Allah ya tanada. Malam, akwai wanda fa Allah zai buɗe masa ƙofar aljanna guda takwas baki ɗaya. Allah ya ce kalla, duba, zaɓa wacce ta birga ka, ta nan zaka shiga. Saboda Allah ya zo wannan ɗaya yake da wanda sallan masu da gaske ya tashi ya yi ta. Allah ya samu wani lafiya. Al'imamu Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wannan ya yi daidai da faɗar Allah a Hashar da Allah ya ce la yastawi ashabul jannari wa ashabul janna.
لا يستوي أصحاب الجنة لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Ashabun nari wa ashabul janna. Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. ‘Yan wuta da ‘yan aljanna, Allah ya ce har abada rayuwar ba ta daidaituwa. Jama'a, haka ne ko ba ka ba ne? Yanzu saboda Allah za ka kwatanta wanda yake cikin aljanna, abinda aka gina da birgin zinariya, bulon zinariya da azurfa, wanda kuma faɗinta sama da ƙasa kamar faɗin sama da ƙasa, ga tsuntsaye suna yawo, ga una, ga ruwa, ga madara, tabki na madara, ga tabki na giya, ga tabki na zuma, ga tabki na ruwa farare, ga kuma 'yan matan aljanna Allah ya ba su 73. Saboda Allah za ka haɗa su da wanda ke cikin laza ana ƙunarsa? Don Allah ɗaya suke? Wallahi ba ɗaya ba ne. Ya za ka haɗa ɗan firamare da ɗan jami'a? Ɗaya suke da Allah? Ba ya za ka ɗan firamare, ɗan firimiyar da wanda yake jami'a, nivokin ba ɗaya ba, mustawar ba ɗaya ba, kuma haka ƙwaƙwalwar ma ba ɗaya ba. To haka 'yan aljanna ba ɗaya suke da 'yan wuta ba, sun yi ma 'yan wuta fintinkau, sai dai su hango su wallahi. Allah ya sanya muna aljannar. Allah ya ce ashabul jannati, jama'a ku ji da kyau, ma'abuta aljanna wanda Allah ya datar da su da shiga aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Allah ce humul faizuna, su ne masu babban rabo, Allah ka sanya muna ciki. Ashabul jannati humul faizun. Sai Allah ya ce aya ta gaba aran ma.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halici sammai guda bakwai wal arda da kuma ƙasai guda bakwai bil haqqi, da gaskiya. Ubangiji ya halici saman nan da gaskiya. Allah ya ce sama da ƙasa bil haqqi, da gaskiya. Wasu ka ce a'a, wa khalaqa Allahu samawati wal arda, Ubangiji ya halici sama da ƙasa bil haqqi ay bil hikmati, da hikima. Akwai hikmatun baligha a cikin al'amarin, akwai matuƙar ƙwarewar hikima a ciki, irin yadda Allah ya gina sama, irin yadda Allah ya shimfiɗa sama, to bil haqqi, da gaskiya kenan ko. Wasu ka ce a'a, wal adal bil adali, Allah ya halicce su dan a tsaye da adalci ne a doron ƙasa. Allah ya halicci sama da ƙasa dan dai a yi adalci. Ubangiji baya buƙatar zalunci. Sai ce wali tujza. Wasu ka ce kuma wa khalaqa Allahu samawati ay samawati wal arda bil haqqi, ay khalaqa Allahu samawati wal arda li yu'badu wahda. Allah ya halitti sama da ƙasa bil haqqi dan abauta masa shi Allah shi kadai, la sharika lahu, Ubangiji bai da abokin tarayya. Sai ce wali tujza kullu nafsin bima kasabat. Dan dai kuma Allah subhanahu wataala idan aka kare rayuwar aka je gaban Allah, to kuma sai Allah ya sakanka ma kowace rayuwa da abin da ta aiwatar. Wallahi ba shakka jama'a, Allah zai hisabi.
Kuma kowa Allah sai ya sakanka masa da abin da ya aiwatar. Ya zo a hadisul qudusi, Allah ce innama hiya a'malukum uhsiha lakum, ayyukan ku ne da kuke aiwatarwa, Allah ce nike kilge ta, nike tattala muku ita. Sai ce faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda aka je kiyama aka yi hisabi ya tarar da alkhairi gaban Allah, to yawa Allah godiya da Allah ya datar da shi da aiwatar da alkhairi a duniya. Amma wa man wajada ghaira zalika, duk wanda ya tarar da koma bayan alkhairin, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa, kada ya zargi kowa sai kansa. Dan Allah ce wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Dan annabi Adam in aka je kiyama duk abin da ka tarar, to abin da ka tuna ne a duniya, abin da ka shuka ne zaka girba a gobe alkiyama. Yadda ka san manomi malam, idan aka yi ruwa ka ɗauki kwasar ka kaje da gujiya ka gina rami ka sanya, in aka zo girbi baka tunanin ka girbi lanti ko gujiya kake tsammani. Haka duk wanda ya aiwatar da abin da ya aiwatar, to malam in aka je kiyama shi zai girba. Allah ya samu girbi alkhairi. Allah ce wali tujza kullu nafsin bima kasabat, kuma Allah yayi wannan dande ya sakan kama kowace rayuwa bisa abin da ta aiwatar. In alkhairi ne alkhairi ne, in sharri ne kuma sharri ne. Sai ce wahum la yuzlamun, ubangi subhanahu wataala baya zalintar su ta hanyar ya ƙara ma wasu ko ya rage ma wasu. Allah subhanahu wataala baya zalunci. Ya zo a hadisul qudsi cewa inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayuna. Allah fa da kansa yake kiran mu ya ce ya ibadi, ya ku bayuna, inni haramtu dhulma ala nafsi. Ubangiji cewa ni na haranta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya zalunci tsakaninku haramun, kada ka zalunci kowa. Sai Allah ya ce fala tadhalamu, kada ku kuskura ku yi zalunci. Allah da kansa bai yarda ba yayi zalunci, kuma Allah ya haranta mana zalunci. Shi yasa idan kana karanta Qur'ani zaka ta ganin Allah ya ce wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Ubangiji baya zalunta bayinsa, hasha lillah. Zalunci musiba ce, Allah ya kare mu da ita. Idan mutum yayi zalunci a duniya ko, to in aka je kiyama malam wallahi duk wanda ka zalunta sai Allah ya saka masa. Duk wanda ka zalunta wallahi sai Allah ya saka masa. Zalunci yanzu ya zamanto sana'a wa al'umma, Allah ya kare mu, sai wanda Allah ya tsare. Amma kan zalunci ana yi, yana cikin nau'ukan zalunci kiran ƙarya wa bayin Allah. Abinda mutum bai yi ba ka ce ya aiwatar, ka zalunce sa, ka zalunce sa. Yanzu fa wannan ɗabi'ar ta yawaita a duniya. Ya cikin zalunci a ɗauki mutum aiki ya kasa yin aikin da aka ɗauke sa don shi. Yanzu ka je ka iske ma'aikacin nan gwamnatin mu malam, ka je ka shiga biro biro ka gani, sai ka tarar da mutum an ɗauke shi ana biyan shi da kuɗin ƙasa don ya yi aiki wa 'yan ƙasa, amma kuma sai ya ɓata lokaci da mai ɗimbin yawa yana kallon TikTok. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ka zo ka ga mutane na ke ana layi a bakin ofishinsa, a bakin birokinsa, wai kawai jiran fa ake yayi sinye, yayi sinya cikin takarda. Wallahi ta gagare sai. Ina rantse maka da Allah dan uwa, in ka je kiyama sai kawo Allah bayani. Ba shakka sai kawo Allah bayani. Akwai wanda fa za a doke shi aikin, ya zo lokacin aikin ya ki zo, lokacin aikin ya huce kuma ya tashi lokacin tashin bai yi ba. Wannan zalunci ne. Ai irin wannan zaluncin malam ya fi kowane zalunci zama zalunci, saboda da dukiyar ƙasa ake biyan ka. Yanzu ba dukiyar ƙasar nan fa da za a waye gari shugaban, la qaddar Allah, in ma yana da niyyar Allah ya tsare sai ya bari, a ce shugaban ƙasar nan ya ci dala guda ta 'yan ƙasar nan, na rantse da Allah ya aka je kiyama duk ɗan ƙasar nan yana da haƙƙi da wannan dalar gaban Allah, sai ya tsaye gaban Allah kuma sai ya biya ta. Wallahi da sai ya biya ta, sai ya biya wannan dalar. Dala guda ka ci ba bisa ƙa'ida ba, in aka je gaban Allah dole sai ka yi aminta wallahi. Ba ruwan Allah da matsayinka, ba ruwan Allah da girmanka, ba ruwan Allah da galarka. Eh, ba ruwan Allah da galarka, dan duk galarka ba kai mala'ika Jibril ba wallahi. Haka ne, duk galarka ba kai mala'ika Jibril ba. Da haka jama'a mu guji mi zalunci. Annabi Allah ya cewa ittaqu dhulma fa innahu dhulmatu yawmal qiyamah. Zalunci, domin zalunci duhai ne a ranar tashin alkiyama. Allah ya kare mu. To shine Allah yake cewa wa hum la yuzlamun, su diyan annabi Adam Allah ba zai zalunce su, babu wanda Allah zai zalunta. Kowa sai ya tabbatar da cewa Allah ya kai adilin ubangiji. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Allah ya ce afara'aita, shin ba ni labari, kin ka gani? Wannan khitabin ana yin shi ne ga annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kamar yadda wasu daga cikin malami suka ce. Allah ya ce manzon Allah afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Al-Imam Mustafa al-Adawi a cikin tafsirin sa yake cewa Ubangi subhanahu wa ta'ala yana cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, ay afara'aita man ja'ala ilahahu alladhi ya'buduhu huwa al-hawa. Shin ka bani labarin ko shin kaga wanda ya sanya ubangijinsa wanda yake bautawa shine son zuciyarsa, ya ɗauki son zuciya ya mayar da ita a matsayin Ubangiji, ma'ana abinda ransa ya nuna masa shi yake aiwatarwa. Wa adallahu Allahu ala ilmin, kuma ubangi subhanahu wa ta'ala ya batar da shi bisa ilimi. To anan al-Imam Sa'id dan Jubair, daga cikin tabi'ai kuma malamin tafsiri, yake cewa wannan ayar ta sauka daga ɗaya daga cikin wasu mushrikai, ta sauka akan ɗaya daga cikin wasu mushrikai, tana yadda suke bauta ma alhajar, duwatsu, suna bauta ma dutse. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayar, wanda al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa ma'anar ayar, Allah yana cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, ai afara'aita man ittakhadha dinahu bi hawahi, wanda ya riƙe addinin sa. Yace nan ana nufin wanda ya riƙe addinin sa bisa son zuciya, ma'ana addini in yana yi da son zuciya yake, ba bisa sunnar annabi yake yi ba. Yace ma'ana ta bi kuma abin da yake bauta ma sai zamanto yana bauta masa ne bisa son zuciya, ba tare da ilimi ba, ba tare da ilimi akai ba. To malamai sai suka tattauna a ƙarƙashin wannan ayar, suka ce mece ce son zuciya? Mahiyal hawa, me ake cewa son zuciya? A ce wani akwai son zuciya gare sa, kuma me illar son zuciya a cikin al'umma, kuma wane illoli son zuciya yake kawo cikin al'umma? Suka ce idan aka ce alhawa, son zuciya, huwa mailun nafsi ila ma tuhibbu min alkhairi aw shar. Kamar da Aljurjani ya ce alhawa, ya ce huwa mailun nafsi, shine karkacewar rayuwa, ila ma tuhibbu, zuwa ga abin da take so, min khairin, na alkhairi, aw shar, ko kuma shari. Mana idan mutum ya karkata akan abin da yake so, abin ya zamanto alkhairi ne ko sharri ne, to ya so rai anan. Wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce ita son zuciyar nan kashi biyu ne. Son zuciya ce ta kashi biyu: akwai hawa shubha, akwai alhawa shubha allati taqa fi din, akwai son zuciya na shubha, ko kuma ka ce son zuciya a cikin addini. Irin mutum ya zo da wani abu cikin addini, shi da kansa ya san wannan abun baya tabbaci a sunnar Manzon Allah, annabi bai yi ba, sahabban annabi ba su yi ba, alƙur'ani bai karantar ba. Idan kai masa magana ka ce abu kaza bid'a ne, domin son zuciya, ahlul hawa su ne ahlul bid'a, kamar da Ibn al-Qayyim yake faɗa. Sai ce maka a to ai manzon Allah bai wa'azi da mikro ba, ba kafa wa manzon Allah kamara ba, manzon Allah bai sa malin malin ba, manzon Allah bai wa'azi gidan tele ba, bai wa'azi gidan rayuwa, shi ma wannan ya zamto son hawa, shi ba bid'a ce. Manzon Allah bai ci abinci ba, manzon Allah bai shiga mota, bai sha AC ba. Yana cewa wannan bai san aikin da yake yi ba. Ana zancen abun da in kai Allah zai baka lada. Yanzu da musun ya sha AC, lada nawa Allah zai bashi?
Na'am, idan mutum ya yi TikTok, lada nawa gare sa? Babu. To amma idan ka zo ka zauna aka yi da sallah, kai azkarikin bayan sallah, akwai lada ko babu? Koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To yake cewa ita kanta alhawa shahawat, son zuciya na shawa, shi ma kashi kashi biyu. Yace akwai wanda yake na halal, kuma akwai wanda yake haram. Yace misalin son zuciya na halal, sai ka ji wani lokacin kana zaune kawai sai ka ji zuciyarka tana da buƙatar ka ci abinci. Kaga wannan son zuciya ne ko? Tana buƙatar ka ci abinci, to wannan halal ne, sai ka tashi ka ci. Kana buƙatar ka sha, sai ka sha. Kana buƙatar iyalinka, sai ka kusance ta. Kana da buƙatar ka ɗinka kaya, sai ka ɗinka. Wannan duka son zuciya ne na mi wanda yake halali, Allah ya shar'anta. To kuma akwai son zuciya na shahawat wanda yake haramun, irin kamar mi, kamar zina, kamar shan giya, kamar caca. Har ya ce duk wanda ke aiwatar da wannan ai daga cikin wa'annan ababen, to sai sunansa ya canza, sai ka ce masa ko fajiri ko fasiki ko kuma mai sabon Allah subhanahu wataala. Wanda suka ce shi son zuciya Alƙur'ani ya yi hani a kansa, kuma Allah ya ja hankalin mutane akan son zuciya. Allah ya kare mu da shi. Annabin Allah Annabi Dawud annabi ne daga cikin annabawan Allah, ko ya cikin jiyayyu daga cikin annabawan da Allah yake ji. Allah sai da ya ja hankalin Annabi Dawuda. Asada Allah ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض، خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تشطط
ولا تتبع الهوى.
ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Allah ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifa, ya annabin Allah Annabi Dawud. Allah ce inna musu Allah ja'alnaka khalifatan, mun sanya ka shugaba a doron ƙasa, mabi khalifa wanda yake mayewa a doron ƙasa. Sai Allah ce fahkum bainan nasi, annabin Allah Annabi Dawuda, in aka zo hukunci a gunka ko in zaka zartar da hukunci, Allah ce fahkum bainan nasi bil adli, kawa mutane adalci. In aka zo hukunci a gunka, Allah ce fahkum bainan nasi bil adl, ka tsaya kai adalci, kake son zuciya. Sai Allah ce wala tattabi'il hawa, kada ka kuskura ka bi abin da son zuciyarka yake so ka kasa yin adalci. Kada ka yarda ka kasa yin adalci ka bi son zuciya. Sai Allah ce fayudillaka an sabilillah, son zuciya sai ya batar da kai game da hanyar Allah subhanahu wataala. Ashe daga cikin sharrin son zuciya, duk wanda yake son zuciyarsa to ya bace daga hanyar Allah. Allah ya kare mu. A Bakara Allah yake cewa manzon Allah wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. Manzon Allah fa Allah yake magana da shi. Allah ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kai annabin Allah Annabi Muhammad, in ittaba'ta ahwa'ahum, in ka bi abin da son zuciyar kafire yake rada musu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi ya zo maka, Ubangiji ya nuna maka abin da shi Allah yake so da abin da Allah baya so, kuma ana yi maka wahayi, to Allah ce innaka idhan lamina zalimin. Wannan fa da wannan al-khitabu lin nabi sallallahu alaihi muradu bihi ummatahu sallallahu alaihi wasallam. Idan muka bi son zuciya, in ji Allah, bayan gaskiya ta zo muna, ai muna wa'azi, an nuna mana ababe masu kyau da kuma abin da baya da kyau, sai muka yi abun da muke so a rayuwa, to Allah ce tabbas mun waye cikin azzalimai. Allah ya kare mu. Al'an'am Allah yake cewa manzo Allah qul la attabi'u ahwa'akum, ni ba zan bi son zuciyarku ba, ba zan bi abin da kuke so ba na son zuciya. Yace qad dalaltu idan, in ne haka ai na bace ni da Allah ya baiwa alqur'ani, idan na rabu da shi na bi abin da kuke so, to ai an ɓace. Ai na daga cikin wauta da kuma abin da tura suka yaƙe mu a kai shine ƙoƙarin samu mu rabu da addinin mu, su ƙara mana nasu addinin. Sai a ce maka ai ɓarawo in aka yanke masa hannu ai an ci mutuncinsa. Yaushe ne ci mutuncin mutane da zo ya sata ba? Akwai cin mutum da wuce ka je ka yi ƙwadago ka wahala ka sai mashin kinka sai ka zo masallaci a sace. Tsakani da Allah akwai abin da kai wannan zafi?
Shi yanzu shi bai ga abin da ba, sai abin da Allah ya ce a yi masa, a yanke masa hannu, shi ne zama cin mutunci gare sa. Ka san abun akwai sagarci. Ko kuma ɓarawon shiga gidan mutum, ka kama su ka da shi gaban iko, wai shi wai kariya fa ake ba sa saboda tsabar wuta da wai saboda durwa, wai durwa da durwa da hauka. Wannan durwa da hauka ce. Ɓarawo zai zo ya farmakan maka a gida, kana tafiya da shi, shi fa ake fara tambaya, wai bai ji maka, wai baka ji masa ba, wai baka ji ba ɓarawon ba. Kai ka san akwai hauka a nan. In kuma ka ɗan duke shi, za a ce sai ka siya masa magani. Da ganin wannan ka san sakarci ne da rashin hankali. Wannan kwata-kwata bai tsari da hankali. Misali inspector, kai haƙuri, a ce ɓarawon ne shiga gidanka da bindiga, ya zaka ji? Eh, abu ai da yana faruwa da sai su gano al'amarin yadda yake. Eh, Allah ya rufa asiri. To Allah ya ce qul la attabi'u ahwa'akum, kace ba zan bi son zuciyarku ba. Qad dalaltu idan, inni haka na bata, wa ma ana minal muhtadin, kuma bana cikin shiryayyu. Allah ya shiryar da mu. A ƙasa sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Wai a duniya waye fi kowa bacewa? Allah ya ce duk duniya, ku ji da kyau, duk duniya in ji Allah, babu bugagge na gidan gaba. Kusa bugagge ko babu bugagge in ji Allah na gidan gaba. In ka neman bugagge, to shi ne wanda bai son zuciyarsa, ya bar abin da Allah ya tsara ya zuwa ga abin da yake so. To in kana neman wanda yake tafiya sense and verse, bugagge na ƙarshe, Allah ce shi ne wannan. Allah ya kare mu. Al-Imamu Ahmad ya fitar da hadisi a cikin Musnad nasa daga Abi Barzata, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabin Allah yake cewa inna mimma akhsha alaikum shahawatil ghayyi fi butunikum wa furujikum wa dhillatil hawa. Na daga cikin abin da nake ji muku tsoro, nake tsoron Allah ya jarrabe ku da shi, inji manzon Allah, shine son shawa ta zalunci wajen cin abinci. Shawa ta abinci, ya zamanto mutum ya zamanto akul. A sa akwai mutanen da su inda game da ci ne Allah ya taimake su, ga ƙoƙarin ci babu ibada. In akwai ci da ibadan mai dama ce, amma ga ci ba ibada, to an samu matsala. E kuma ai yawan cin abinci baya daga cikin sifa ta musamman wa ɗaliban ilimi. Shi yasa ake son shi ɗalibin ilimi ɗan taƙaita abincinsa. E kuma ba ko ina yake cin abinci ba, kuma ba ko ina ake gasa cin abinci ba. E ɗalibin ilimi, saboda shi wata kuduwa, wani kuduwa ne a cikin al'umma. Akwai inda in aka ganka a matsayin ɗalibin ilimi ba laifi ba ne, amma kimar ka da mutunci tana zubewa. E kuma akwai abin da cin abincin da in aka ga kana ci cikin mutane, kima tana zubdawa. Ɗalibin ilimi shi suka ce daga cikin abin da ma ke taimakawa mutum ya samu zaka'i da kaifin hadda, to ya rage cin abinci. Daga cikin abin da ke kawo zaka'i, mutum ya zamanto intelligent, sannan kuma ya kwakwalwarsa dinga ɗaukar caji wajen karatu, to kada ya cika cikinsa da abinci. Ka dubi Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad. Wani lokacin fa har su ma yake fa saboda tsabar yiwuwa, su ma yake yi. Allah ji kan ɗaliban ilimi na yanzu, gaji nan ga banana nan ga wace ne ka dace kul ma harama zinatallahi allati akhraja li ibadi wa tayyibati min rizqi, amma sai aka kadan takaita, ba a son ka dan zure ma abun. Eh, sahabbai su kaga suke in suka ga an ka abinci da yawa, kaya na ne masu suka tsoron kamar ko kad a zamanto aljanna su ce Allah ya kawo musu nan duniya. To mu yanzu duk alhalalu ma halafi aidina, Allah ya rufa muna asiri. Sai ci kuma wa mudillatil hawa, da kuma son zuciya bai batar da mutane. Allah ya kare mu. Al-Imam Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafinsa Al-Jami'u Saghir yake cewa thalasu munjiyat, ya ce manzala ya cewa wasu ababe guda uku suna tsiratar da mutum, ababe guda uku suna sa mutum ya tsira duniya da alkiyama. Sai ce na farin khashyatullahi ta'ala fi sirri wal alaniya, ka ji tsoron Allah a fili da ɓoye. Ka san akwai mutane da suna cikin mutane ustazai ne, in ana tare da mutane ustazai ne, amma in suka koma bayan fage to iskancin ma tsoron su yake yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai wanda ina cikin mutane to ustazu ne na Allah ne, subhanallah subhanallah, na kaga na Allah, amma da zai samu dama to zai dama, zai ma'ana zai yi iskancin. Allah ya kare mu. Sai ke cewa wal adlu fi rida wal ghadab, da kuma yin adalci a wajen hukunci lokacin da mutum yake cikin hushi Da kuma lokacin da kai da abu. Kasan akwai mutanen da suka je wajen shari'a to suna yin zalunci. Yanzu ai kaga shari'a ba ta bugin manya da masu kuɗi. In kaga ana alike mutum, talaka ne. Da kaga ana gangara da kai, talaka ne. Magana ta gaskiya. Amma manyan ba yanzu duk ƙasar nan akwai suka kai kowa sata kamar manyan ƙasar nan. Amma wa aka liƙe? Suna nan suna ta yawo. Allah ya rufa asiri. Sai ce wal qasdu fil ghina wal faqr, da kuma nufi, mutum ya nufi aikin alkhairi lokacin da yake cikin wadata yana yi, kuma lokacin da yake cikin talauci ma sai yayi fata ina ma Allah ya basa. Sai ce wa thalathun muhlikat, ababe guda uku suna halakar da mutum. Ababe guda uku, ji manzon Allah, suna halakar da mutum. Yace hawan muttaba, son zuciya ya zamanto shine abun bin mutum, duk inda ranka ya kai ne can da kake tahiya. Wa shuhun muta, da kuma rewar da mutum yake wa da'a. Rewa, mutum yana jin tsoron ya fitar ya bayar saboda gudun talauci. Sai annabi Allah yake cewa wa ijabul mar'i bi nafsihi, ko mutum ya dinga ɗauka kansa wani abu, yana ganin shi wata tsiya ce, shi na halakar da mutum. Haka Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin Sahihul Jami' Saghir yake cewa annabin Allah sallallahu yana cewa afdalul jihad an yujahida ar-rajulu nafsahu wa hawa. Mafi girman jihadi, malam, shine mutum yayi ƙoƙari yayi yaƙi zuciyarsa da kuma son ransa. Mafi girman jihadi a wannan zamanin shine ka yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi rayuwarka, ka tilasta ta bin Allah subhanahu wa ta'ala, yin abin da Allah yake so. Dole ka yanke kwana ka tashi ka gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamisi ta zo, ka yi azumin nafila. Kana son kuɗin ka fitar, tana ce maka wani ba wata ya tayi ni, ka ce bari dole he na bayar. To wannan mafi girman jihadi, da kuma ka yaƙi ranka akan bin son zuciya, ta ƙawata maka aka ce ba ka yi, ta ce yi ka ce ba ka yi, ka san abu ne mai girma. Allah ya datar da mu. Haka al-Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafinsa Az-Zuhud ya fitar cewa Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu wa arda ya ce in akhwaf ma akhafu alaikum ithnatan, ya ce ina ji muku ababe guda biyu kuma suna tsoratar da ni wa'annan ababen akan ku. Sai ya ce abu na farin tulul amr, tulul amli, dogon guri, dogon guri. Yanzu fa wani na nan aran ma ya zauna, shi fa kawai so yake yi da elturwa, ya fara aikin gwamnati, ya sai mota, ya gina gida, ya auri bajajata, ya yi macece a nan duka, kuma mala'ika mutuwa bai sai ya ƙara lissahin babu mutuwa cikin al'amarinsa gaba ɗai duka. Dan daga kuma shi ministir ne, duka ya tsara da mata ta da 'yan ɗiya ne da 'yan motoci ne, ga motar hawa, ga motar tahiya sport. Hasan wani lokaci talauci shi ba ku kace wallahi. Talauci da kasa mutum ya zare malam daga zaune sai ta lissahi abin da babu, kuma ya kasa shi nemi sana'a fa. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa asiri. Sai ce to dogon guri, ka tara, ka tara, ka tara. Sai ce wattiba'ul hawa, da kuma son zuciya. Yace fa amma tulul amli, amma kun ga dogon guri, fa yunsil akhirah, yana sa mutum ya manta lahira, sai mutum ya manta ma da mutuwa gaba ɗaya. Yace wa amma ittiba'ul hawa, amma shi kuma son zuciya, fa yasuddu anil haqqi, yana hana mutum bin gaskiya. In ji wa? In ji Ali dan Abi Talib. Al-Imam Ibn Battah, wani malami ne ake cewa Ibn Battah, a cikin littafin sa Al-Ibana yake cewa la tujalisu ashabal hawa, la tujalisu ashabal hawa, kada ka yarda ka dinga zama dan bidiya a fada ɗaya. Yace la tujalisu ashabal hawa, kada ka yarda kuna ta hada ka dan bidi'a mai son zuciyarsa. Yace fa innahum yumriduna alqulub, saboda zama da su yana sa zuciya ta yi rashin lafiya. Idan kuma zuciya ta yi rashin lafiya, mala an samu matsala. Wani malami yake cewa Ibrahimun Nakhai yake cewa har yau a cikin littafin Al-Ibana ta Ibn Battah ya ce la tujalisu ahlal ahwa, kada ka yarda ka dinga zama tare da dan bid'a wanda yake son bin son zuciyarsa. Fa inna mujalasatahum, ya ce kaga zama da dan bid'a, tadhhabu bi nuril iman, yana tafiye da hasken imani.
Zama da ɗan bid'a yana sa hasken imanin ka ya dishe daga zuciya. Yace wa taslibu mahasinal wujuh, kuma yana sa fuska ta kuma baka. Yace sannan kuma wa turithul bughdatul fi qulubil mu'minin, kuma yana sa masu imani su rena ka. Yanzu duka dibi duk malamin da ka ga yana mu'amala ɗan bid'a, to zaka ga wasu daga ciki ana kyamarsa. Duk yadda yake da ƙoƙari, to zaka ga in dai yana tare da ɗan bid'a to akwai matsala. Allah ya rufa mana asiri. Wani malami da ake cewa Yunus bin Ubaid yake cewa usikum bi thalathin, ya ce ina muku nasiha da ababe guda uku, ina muku wasiya da ababe guda uku. Yace fa khuduha anni, ka riƙe wannan ababen, ka rubuta su a littafin ajandarka, kada ka kuskura kai wasa da wa'annan ababen guda uku. Ka rayu ko, ya ce na rayu ko na mutu, ko kuma kai kana da kai ko ka mutu. Yace la tumakkin sam'aka min sahibil hawa, kada ka yarda ka bata lokacinka, ka bata kunninka gun sauraron dan bid'a. Malam, wallahi ban ga abin saurari gun sauraron wajen dan bid'a ba, ke ba dan bid'a ba, hatta Ahlus sunnan da ya gurbace yake bin son zuciyarsa, ba amfani sauraron sa. Yace kada ka yarda ka bata kunnanka, ka bayar da kunnanka wa dan bid'a kana saurare. Kada ka yarda wanda ke son zuciya ka ba da lokacinka kana sauraron sa. Sai ce kuma wala takhul bi imra'atin laysat laka bi mahrumin, kuma kada ka yarda ka keɓanta da matar da ba muharramaka bace. Jama'a mun ji? Kada ka yarda ka ba da lokacinka wa ɗan bidi'a kana sauraron sa, har ma ka ji kawai suna yaban, suna yabo. Kai wanda yake saba ma annabin Allah zaka yaba? Ina amfanin baɗi ba rai. Sai ce kuma kada ka yarda ka keɓanta da matar da ba muharramaka bace. Sai ce ba shi ba, walau an taqra'a alaiha alqur'ana, mala ce ko da ko qur'ani zaka karantar da ita, wallahi ba a yarda ba. E ko qur'ani da aka malaman islamiyya ake ko qur'ani, ko qur'ani zaka karantar da ita, ya ce kakka yarda da wannan. Sai ce kuma wala tadkhulanna ala amirin, kada ku yarda ku dinga kai kawo gidan masu mulki, kada ka yarda a dinga ganin ka gidan gwamna kana kai ziyara, ko gidan mai martaba kana kai ziyara. Sai ce walau an ta'idahu, ko da ko za ka yi masa wa'azi ne fa, kada ka yarda. Saboda wa'annan ababen guda uku suna zub da mutuncin mutum a rayuwa, musamman ɗalibin ilimi. Zama da ɗan bidi'a ko kuma naƙashi ɗan bidi'a, ba kai ka ɓata lokacin ka gun munaƙasha ga ɗan bidi'a, sai ya gane. Yi ƙoƙarin kai abin da kake akai ka tabbata akai kawai. Sannan kuma mace ba abin amintuwa ba ce. Al-imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa idan kaga mutum ya tsallake sirati akan abu guda biyu, to har wajen Allah fashhadu lahu bil imani, ko wajen Allah mutum ne mai imani. Yace idan kaga an jarraba mutum ta harkar kuɗi, in kaga harkar kuɗi ta haɗa ka da mutum ko ka rabu lahiya bai cuce ka ba, to shi na da imani. Eh, ka san harkar kuɗi yanzu fa wani ko canji ya tafi ya sai ya kai ƙaro masa canji, wallahi ba zai mayar ba. Sai ya ce a yo ai shi bai abin nan ba. Yanzu fa wani Allah Allah yake fa, akwai wanda Allah Allah yake ya tsintuwa Allah. Wallahi akwai da dama kawai yake jira ka ba da damar ya haka da kai, wallahi kuma ka ta yake nan. Allah ya rufa mu da asiri. Yace abu na biyu kuma, idan kaga mutum ya amintu da, idan kaga mutum ya karu ya rabu da mace lafiya, to malam fashhadu lahu bil imani. Shi yasa mu zaki cewa fattaqud dunya wattaqun nisaa, ku kiyaye duniya, ku yi hankali, ku bi duniya a hankali, da wanda ya fi kama ya durƙusa. Sai kuma wattaqun nisaa, ku yi hankali da mata, musamman 'yan demil na zamanin nan malam. Allah ya samu wani lafiya, Allah ya gafarta muna. To jama'a, daga cikin abin da ke kawo mutum zai bi son zuciyarsa, malam suka ce abu guda biyu ne. Musamman Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala a Majmu'ul Fatawa yake cewa son zuciya na da dalilai da dama suke jas, amma ababe guda biyu su ne manya-manyan al'amurra. Yace abu na farin, raunin imani. Idan imanin mutum ya yi rauni, ya yi ƙasa, aka ce mutum ya samu rauni na imani, to ba wuya ya bi son zuciyarsa. Da kuma abin da ke biyan raunin imani, irin hasada, irin ƙoƙarin mutum ya ruɗu da shi shine, irin kasan wani shi ya ruɗu da shi shine, shi bai san ba shi ba ne kuma. Eh, man qala ana falaysa huwa, laysa alfata man yaqulu qala abi, innal fata man yaqulu ha ana za. Da kuma neman shuhura, akwai wanda su kawai so yake dai a san shi. Malam, in duk Duniya an san ka, Allah bai san ka, aikin banza ne. Kowa ma ya san ka, in dai Allah bai san ka ba, wallahi kai asara. Yi ƙoƙari ka samu sani a wajen Allah, ko ma ya jahilce ka. Shi ne kake babban mutum. Allah ya datar da mu. Abu na biyu daga cikin abin da ke sa kuma son zuciya shine mujalasatu ahlil hawa, son zama da yan bid'a. Allah ya kare mu. To Allah ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, sai Allah ce wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Ubangiji ya batar da shi ala ilmin. Masu ka ce nan ala ilmin sai na ɗauka ma'ana guda biyu, ai adallahu Allahu ala ilmin minhu, Allah ya batar da shi akan ilimin da shi Allah yake da shi, cewa ba fa yadda za a ya gane gaskiya, sai Allah ya kale sa. A'a, adallahu Allahu ala ilmin, ya san abun kuma sai ya dage a kansa, shi ma ya bata akai. Wa khatama ala sam'ihi, sai Allah kuma ya toshe a jinsa, baya jin abin da yake gaskiya, balantana ya yabi wannan gaskiyar, ko ya lura, ko ya wa'aztu, ya gano abin da ake faɗa masa. Wa qalbihi, kuma Allah ya toshe zuciyarsa, balantana ya hankalta. Wa ja'ala ala basrihi ghishawa, kuma Allah ya sanya yana a idanunsa, baya ganin gaskiya, balantana ya kirdade ta. Allah ce to faman yahdihi min ba'dillah. Jama'a, wannan mutumin wai Allah ya gina tambaya ku ba Allah amsa adillah, duk duniya waye isa ya shirya shi wanda ba Allah ba ne? Akwai? Babu. Allah ce afala tadhakkarun, shin ba za ku wa'aztu ba? Ba za ku wa'aztu ba da abin da ake wasar da ku, ku bar bin son zuciyarku? Allah ya kare mu son zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Anan ya kamata mu kwana. Abinda muka faɗa mun to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kurakuri, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu son zuciya. Allah ya tsare mu son zuciya. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.